Sanarwa ta tara: sanin matuƙar alwala, bayanin alwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, ka san abin da za ka yi alwala da shi, in mai buɗaɗɗen baki ne, damarka, in gora ne, hagunka, kana ka ce, bismillahi, sai ka zuba ruwa bisa tafinanka, kana mai ɗaura niyyar alwala, sai ka wanke su so uku, kana ka kurkura bakinka so uku, kana ka shaƙa ruwa so uku, kana mai facewa, kana ka wanke fuska daga matsalar gashin kai, sababbi har ya zuwa ƙarƙashin geme, kuma daga wannan kunne zuwa wannan kunne, tsawo da faɗi kenan, so uku. Kana ka wanke hannun dama ya zuwa damtse so uku, kana mai tsatsefa yatsotsi, kana ka wanke na hagu kamar yadda kai ga na dama, kana ka shafi kai shafa ɗaya, ka fara da magabacin kai, ka nufi da hannayenka kana mai shafa har ya zuwa ƙiya, kana ka maida su ya zuwa inda ka fara, kana ka shafi kunnuwanka ciki da waje da sauran damshin hannuwanka in akwai sauran damshin, in akwai sauran damshin, ko ka sabunta ruwa gare su in ba sauran damshin. Kana ka wanke ƙafar dama ya zuwa idon sau, so uku, ka sassefa yatsotsi, ka fara da ƙaramin yatsa har ya zuwa babba, kana ka wanke na hagu kamar yadda kai ga na dama. Kana ka ce, ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alni min at-tawwabina wa ij'alni min al-mutatahhirina wa ij'alni min ibadika salihin. Sallallahu ala man la nabi ba'dahu.